Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato hakika tattalin arzikin duniya yana fuskantar barazana. Wato barazana ce ba ƙarami ba, babba. Mafiya akasarin mutane suna ganin kamar yaƙin Iran da Amurka nan da kuma Isra'ila ba wata ƙaramar yaƙi ba ne. To amma ina son mutane su gane, nan da ƙanƙanin lokaci, nan da sati 2 zuwa 3, in dai har ba a samu solution na daina wannan yaƙin ba, to hakika tattalin arzikin duniya za ta shiga babban masifan da kowa bai taɓa tsammani ba. Wato musamman waɗanda suke amfani da gas da petrol, wato in ba yi wasa ba, gas za a iya siyanta maybe wato kusan zuwa ₦2,000, ko ba haka ba ne? Kuma petrol shi ma zai iya kaiwa hakan. To amma idan har Allah ya sa aka cimma buri, aka samu wata matsaya, to ina ga maybe za mu iya samun sauƙi, ko kuma a'a, idan aka kawo wata hanyar da wato wannan mai da gas za su iya samun flow su ringa shiga ko ina inda ake so, to watakila za a iya samun sauƙi. Amma idan har ba a samu an reaching agreement ɗin da zai sa wato wannan sauƙin ta zo ba, to hakika muna cikin damuwa. Za ku ga Donald Trump ya ƙara ba da daman akan lallai takunkumin da suka sa ma Iran akan mai a cire shi. To abin da nake so mutane su gane shine Iran tana da wayo, tana da kaifin basira sosai. Ta daɗe tana wato tsara wannan yaƙin da take yanzu. Shi yasa ba kasafai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a iya kada su ba. Iran tana yin yaƙin nan da wato mataki kala biyu ne. Akwai wato economic system of warfare, kuma at the same time suna amfani da physical weapon of warfare. Ma'ana physical weapon of warfare shine wato irin amfani da boma-bomai da kuma jirage missile da sauransu, ko ba haka bane? Economic warfare kuma da Iran take amfani da shi shine datse Strait of Hormuz da ta yi. Bayan ta datse Strait of Hormuz kuma ta zo tana yakan hatta waɗanda suke sponsoring din wannan yaƙin da ake yi da ƙasarta. Shi yasa da Isra'ila da Amurka suka haɗa kai suka kai ma Iran hari a matatar manta, ita ma bata yi wata wata ba, ta kai ma Isra'ila, sannan ta kai ma Qatar, ta kai ma Saudi Arabia, sannan kuma ta kai ma Kuwait, wanda a cikin kashi 100 na man da Kuwait take fitar da shi a ƙasarta, yanzu kashi 17 ba za ta iya fitar da shi ba, musamman ma gas, tunda duk duniya ba inda wato ba ƙasar da take ba ma duniya gas fiye da wato ƙasar Kuwait. To yanzu haka da nake muku wannan maganan, kafin su iya jara har su ƙara kai wannan 17% ɗin da suka rasa ɗin su replacing ɗinta, ba ƙaramin lokaci za a ɗauka ba. So don haka Iran ta riƙe duniya haka, economy na duniya haka, kuma akwai wani system ɗin da ake ce ma petrodollar wanda ya sa Amurka har gobe take da ƙarfi, saboda mutane sun kasa fahimta Amurka ba wai a'a kayan yaƙin ta shine ƙarfinta, ko kuma a'a bumabumai da su jet bomber da take wato zuwa ƙasashen mutane tana barna shine ƙarfinta ba. A ƙarfinta yana kan petrodollar ne. Kuma yanzu idan kuka duba tsarin da Iran ta fitar da shi ko a Strait of Hormuz ɗin nan, inda ta ce lallai duk wanda yanzu ya zo zai wuce da jirginsa sai dai in ya zama ba maƙiyinsu ba ne. Kuma bayan ya zama ba maƙiyinsu ba ne, dole sai ya yi harƙallan mansa da yuan. Idan ya yi harƙallan mansa da yuan, yuan kuma kuɗin China ne. So don haka in ya yi harƙallan mansa da yuan, to Iran za ta iya ba shi dama ya zo ya wuce ta Strait of Hormuz, wanda ƙasashe da yawa yanzu sun fara siyan mai da yuan, wanda alama ce wanda take nuna in ba yi wasa ba karyewar dala ta zo. Kuma dole ne dama dukkan ƙasan da ya zama idan har suka yi amfani da dala ba zai wato haifar musu da ɗa mai ido ba, dole za su yi ƙoƙari su guje ma wannan dalan, ba don komai ba saboda su ma suna son ci gaba a ƙasashensu. So don haka Iran ta yi lissafi sosai, kuma gaskiya wannan strategies ɗinsu na yaƙi ba ƙaramin ci gaba zai kawo musu ba, kuma ba ƙaramin nuna ƙarfinsu a duniya zai yi ba. Amurka ne take wannan yaƙin, kuma Amurka a wato a yanayin yadda zahirin wato yaƙi yake nunawa, ana ganin Amurka ita take wato cin nasara, amma kuma idan aka zo ɓangaren economy, lallai Amurka ba ƙaramin asara take yi ba. Kuma akwai wato tunanin da nake na ganin lallai Amurka tana nan tana ta shirye-shirye masu ƙarfi na wajen ganin cewa sun aiwatar da wani babban al'amari a yankin Middle East. Saboda me yasa suka kun ga sun fara ce ma mutanensu ga baki ɗaya su fita su bar Middle East? Kuma at the same time idan kuka duba ƙasashen Larabawa nan, su ma sun fara tunani wai akan ko su ma za su haɗa kai ne da Amurka su fara kai ma Iran hari.
Wanda hakan kuma ba zai taɓa taimakon su ba, hakan zai taimaki Isra'ila ne ta kafa wannan Greater State of Israel da take so ta ƙirƙira. So don haka hakikanin gaskiya Middle East tana cikin damuwa, tana cikin tashin hankali, kuma economy na duniya tana cikin wata babbar barazanar da idan ba a yi wasa ba, nan gaba sai an siyo gas kowane wato gram akan ₦2,000, sai an siyo petrol kowane lita ɗayan ba yi wasa ba 2,000 ko kuma kusan 2,000. So don haka dole a ci gaba da addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan rigiman ɗin. Da mutane suna tunanin kawai rigiman zai iya ƙarewa a tsakanin Iran, Isra'ila da kuma Amurka, amma abun ta wuce nan. Har mu da muke nan sai ya affecting ɗinmu. Don haka dole mu yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. Duk wata ƙasa da take neman kawo mana tashin hankali da rashin zaman lafiya a duniya, Allah ya tarwatsa ta. Kowa dai ya san Iran ba neman fitina suke ba, zuwa aka yi aka neme su da fitinan. Don haka Allah ya kare su, ya kare mu baki ɗaya, kuma ya ba su ci gaba, mu ma ya ba mu ci gaba. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
A karon farko shugaba Donald Trump da kuma shugaba Netanyahu sun fara samun cacar baka, wato Cold War. Kafin mu shiga mu tattauna matsalolin da suka ja wannan abun, idan kana buƙatar data mai sauƙi da rahusa, ka garzaya cikin App Store ko kuma Play Store domin ɗauko data app na Cash Pay Shop. Network mai sauri, zero charges, in ka shiga ba wani charges, komai za su maka. Kar a barka a baya, kai sauri ka je. So idan muka shiga muka tattauna me ya faru tsakanin Amurka da Donald Trump da aka fara cacar baka shine. Karon farko Amurka a wancan shekaran jiya sun yi asaran dala biliyan 800. Yayin ajiya kuma da suka yi asaran dala tiriliyan 1. Wannan ba ƙaramin kuɗi ba ne a wurin Amurka. Ba ƙananan kuɗi ba ne, kuma duk da haka Strait of Hormuz tana ci gaba da rufuwa saboda har yanzu kayan su bai fara wucewa ba. So wannan yunkuri sai ya sa Donald Trump da kuma cabinet ɗinsa suka yi yunkurin cewa za su je su yi tattaunawan fage bayan fage da Iran. Wanda kuma abin da Netanyahu baya so kenan. Me dalilin da yasa Donald Trump yake so ya je tattaunawa bayan fage? Duba da irin asaran dukiyoyi da sojoji da kuma kayan yaƙi da suke ta yi a kowane rana a wannan yaƙin. Akwai zaɓe na midterm election da ake so a yi. Wannan zaɓen shine zai determine yawan mutane da za su samu ƙuri'u partinsa na Republican a cikin House of Representatives kenan. So wannan yunkuri sai sa Amurka tana losing support. MAGA movement, wato wata ƙungiyar billionaires na 'yan kasuwa da kuma ƙungiya da suke goya ma Donald Trump baya da kuma partinsa. Wato sai zama suna samun rashin goyon bayan al'umma. Alamu yana nuna cewa ba lallai a zaɓe su ba saboda wannan yaƙin da suka shiga na Iran, saboda dukiyoyi, mai ya fara tsada, rayuwa ya fara tauri mai Amurkawa. Saboda haka sai Donald Trump ya zaɓi ya zaga ba ya je ya tattauna sulhu da Amurka, yayin da ranar farko da ya je za su fara wannan sulhun, Isra'ila ta kai hari domin ta kashe Ali Larijani, wanda ya kawo ƙarshen wannan sulhun. Aka ci gaba da yaƙi, asara ya ci gaba da faruwa. Bayan kashe Larijani sun yi asarar $1.8 trillion kenan. So wannan dalili ya sa Donald Trump ya fito ya ce za su ci gaba da sulhu da Amurka, yayin da kuma Isra'ila ta sake kai wa babban matatan mai na duniya hari a Qatar domin su ce Iran ne. Me dalilin shine tun da yanzu Amurka tana ƙoƙarin ta janye daga jikin wannan yaƙin, shi kuma Isra'ila ba za ta iya wannan yaƙin kai tsaye ita kadai ba. Ya za a yi ta haɗa ƙasashen Larabawa rikici? Idan ba ku manta ba, Ali Larijani kafin rasuwansa ya ce suna da bayanan sirri da yake tabbatar da Mossad agent suna shirin kai wa masallacin Harami na Saudi Arabia hari. Me yasa? Domin a ce Iran ne ta kai. Kaga hakan sai ta da tarzoma tsakanin ƙasashen Larabawa. Hakan bai yi nasara ba. Yayin da kuma wannan karan da suka kai, bayan sun kai ma Iran hari, washe gari sai suka kai ma Qatar hari domin a ce Iran ne ta ramakon gayya, yayin da shugaban Qatar, prime minister na Qatar da kanshi, sorry, wai prime minister, foreign minister na Qatar da kanshi ya fito ya ce sun samu hujjoji da yake tabbatar da cewa Isra'ila ita ta kai musu wannan harin, ba Iran ba. So wannan shiri ne da suke yi domin in Amerika ta fita su su haɗa kansu, Larabawan su wargaza kansu kafin nan. Hakan ya shira. Me dalilin da yasa Netanyahu yake ta hura wutan wannan yaƙin ta ci gaba? Na farko akwai pursue na Greater Israel da suke so su. Na biyu kuma wannan yaƙin tana tsayawa, ina mai tabbatar maka akwai zanga-zanga kuma gunguma gunguman zanga-zanga da suke jira Netanyahu a gida. Yayin da ana wannan yaƙin suna wannan protest din, suna kira da ya zo ya sauka, ya ja musu yaƙin da ake kashe rayuka, ake bata musu Isra'ila. Saboda haka wannan yaƙin asara ne, ya kawo musu abin da ba ci gaba ba ne a gare su. Wannan kalubalen da yake tsoron fuskanta shine dalilin da yasa ya kasa yadda da ƙudurin Donald Trump na a koma a yi sulhu da Iran domin a buɗe Strait of Hormuz a ci gaba da kasuwanci. In a nutshell, a ƙaramin bayani, Donald Trump idan ya ci gaba da wannan yaƙin za a iya impeaching ɗinsa a hanya. Partinsa za ta iya faɗi zaɓen wannan election ɗin, wanda kuma partin su ma ba za su yadda ba. Idan suka juya masa baya kuma har prison sa ya tafi.
Ka fahimta? Shi kuma Netanyahu, idan ya biye ma Donald Trump, shi ya yadda kuma aka yi sulhu, shi kuma za a koma kasansa a ci gaba da protest. Shi ma still, yayin Donald Trump a kwanakin bayan ba kuma ta bayani ma shugaban ƙasan Isra'ila da ya yafe ma Netanyahu bisa kurakuran da yi, har yau ya ƙi yafe masa. So shi ma yana fuskantar ƙalubale a wurin jama'a da kuma gwamnatin kasansa. So wani hali kake tunanin za su yi yayin da ƙasa irin su Rasha da Ukraine, sorry, irin ƙasa su Rasha da China suke ƙoƙarin su goya ma Iran baya a kowane irin hali ta ci gaba da nasara domin ta durƙusar da Isra'ila? Me dalilin da yasa China za ta so